أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka Masjidin Mumtaz da kina unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 da kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 8 miladiya ta 2021. Majalisin mana karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi. Za muna magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen rabon gado. Satin da ya gabata mun suna akan athirsul baqi, ɗaya bisa uku ragowa. Yau kuma za mu tashi almadatul khamisa fi ta'sib, wanda suke yin ta'asibi. Kenan abin da ake cewa ta'asibi shine idan aka zo ashabul furuda furudahum, idan masu farilla, masu cin gado farilla suka ɗebe farillarsu, to abin da ya rage wanda zai ci wannan guntun abin da ya rage din, to shi ake cewa ta'asibi. Mun ce akwai masu cin rabi, akwai masu cin ɗaya bisa uku, akwai masu cin ɗaya bisa shida, akwai masu cin ɗaya bisa takwas, akwai masu cin ɗaya bisa huɗu, akwai masu cin biyu bisa uku. Duka wayannan farilla ake ce musu. To idan aka samu masu cin wannan kason suka ɗebi kasansu, kuɗi ya rage, kuma akwai wani wanda zai ci gadon sai zo ya kwashe abin da ya rage, shi baya cikin wannan ɗaya bisa kaza, biyu bisa kaza, bisa kaza baya ciki, to sai a ce yanzu wane ya yi ta'asiri. Allah ya sa mun gane. Misali yanzu kaga kusa kusa 'ya'ya, lokacin da aka samu 'ya'ya maza da mata za su ci gadon mahaifinsu, ko maza da mata za su ci gadon mahaifiyarsu. Idan aka cire gadon iyayen mahaifinsu da ya rasu, aka cire gadon mahaifiyarsu da take da rai, to su yaran kaga ba za a ce ɗaya bisa kaza, biyu bisa kaza ba ne nasu, a'a, sai a ce to abin da ya rage ku ɗiba ku yi lizzakari mithlu hazzil unsayayi. Yanzu wannan abin da suka yi ta'asibi suka yi. Yanzu bari mu ba da misali. Misali a ce mutum ne ya mutu ya bar mamarsa da babansa da matarsa da yaransa maza guda biyu, mata guda biyu. Kenan yara nawa? Hudu ba? To sai mu ce mamarsa tana da ɗaya bisa shida na dukiyar da ya mutu ya bari. Babansa yana da ɗaya bisa shida na gamayyar dukiyar da ya mutu ya bari. Matarsa tana da ɗaya bisa takwas na gamayyar dukiyar da ya mutu ya bari. To kaga kuɗi zai rage ai. Kuɗi zai rage ai. Rannan mun ba da misali muka ce tunda akwai mai cin ɗaya bisa shida, akwai mai cin ɗaya bisa takwas, to za a raba kuɗin gida 24. Sai a ce to a cikin 24n nan a ba wa mamarsa huɗu ne kasanta yi. A cikin 24, ɗaya bisa shida, shida zai shiga 24 so huɗu ne a yi. To sai a ce a ba wa mamarsa huɗu, babansa ma a ba shi huɗu, takwas a cikin 24 uku ne, a ba wa matarsa uku. Idan ka haɗa ga huɗu, ga huɗu, ga uku, nawa zai baka? 11 ba? A cikin 24 saura nawa? Saura nawa? 13 ba? To ƴaƴansa kuma muka ce maza biyu, mata biyu. To amma muka ce zamanin ka maza su zama ninki biyu, maza kenan za su koma nawa? Huɗu ba? Mata kuma nawa? Biyu. Sai ka ce dai gamayyar yaran yara nawa kenan za a raba? Shida. To sai ka ce yanzu kaga nawa ya rage maka a 24n nan? 13. Kuma yara nawa zaka bawa? Shida. To yanzu kaga ba za ka ce to ai su ɗaya bisa nawa za a ba su, biyu bisa nawa ba, a'a. Yanzu wannan 13 ta tashi a aiki. Sai ka ce yanzu abin da ya rage kaso 13 nan a raba gida shida. Kaso 13 na kuɗin da ya rage, kaso 13 miliyan 1. Nawa ne kaso 13 miliyan 1? Sai a ce ya tashi 600,000 misali da wani abu.
Sai a ce to wannan 600,000 ko 700,000 ɗin yanzu a raba shi gida shida. Sai a ce kai namiji ka ɗauki biyu, kai ma ɗauki biyu, an ɗauki nawa kenan? Huɗu. Sai a ce mace ɗauki nawa? Ɗaya, an ɗauki nawa? Sai a ce ke ma zo ki ɗauki nawa, an ɗauki nawa? Me ya rage? Yawwa. To yanzu wannan shidan da yaran suka zo suka ɗiba shi ake cewa ta'asibi. Abin da babansa ya ci, mamarsa ta ci, matarsa ta ci, shi ne sunansa farilla. Yawwa. An gano sannan? Yawwa, farilla shine ɗaya bisa kaza, waye bisa kaza, yanzu wace ɗaya bisa shida, ɗaya bisa shida, ɗaya bisa takwas, duka wannan sunansu farilla. Amma abin da ya rage aka so ku ko ku kwashe, shi kuma sunan shi tasibi. Al'asibu fil istilahi, malai ya ce abin da ake cewa asibi, asibi a istilahin shari'a, a harshen shari'a, man yahuzu kullal mal inda firadihi, shine mutumin da yake da dama idan ya kadaita shi kadai ya kwashe dukiya duka. Wannan sai a ce asibi ne. Yanzu idan misali mutum ya mutu ya bar ɗansa ƙwaya ɗaya a duniya, bai da kowa sai shi. Dama mamar yaron ta mutu, kakarsa kenan uwar ubansa ta mutu, kakansa baban babansa ya mutu, suna zaune a gida daga shi sai babansa. Ana samun irin haka yi, ka samu yaro daga shi sai babansa. Idan gari ya waye sai babansu biredi da shayi su sha, ya baba ya tafi aiki, shi bai tafi makaranta, ko su yi girki su ci, yaro tafi makaranta, baban shi tafi aiki. Ana samun irin wannan. To shi ma baban sai ya zo ya mutu, ya sai waye ƙwaya nawa? To gaba yanzu ba magana ce ɗaya bisa biyu bisa ko akwai ba, sai a ce to kwashe. Yanzu ne me yayi? Tasiri yayi. An gane? Hakan nan idan shi yaron ne ya mutu sai ya bar mahaifinsa, kaga yanzu shi ma ba maganan wani waye bisa waye waye, duk babu wannan kasan. Sai a ce baba ya me? Ya kwashi. Uwa, uba, uba, uba da ɗa da kaka suna da wannan ƙarfin. Mun gane? Malai yake cewa au ma abu qatil fara'id in kanat, ko dai a ce an samu alaka tsakanin wanda ya mutu da wanda zai yi gadan uba da ɗa ne. An gane? Ko kuma a ce masu farilla sun kwashe farillar su, abin da ya rage sai a ce to ku kuma ku zo ku yi ta'asibi. Misali da muka bayar ɗazu na wanda ya mutu ya bar matarsa da babansa da mamarsa da 'ya'yansa. Mun gane? Kaga abin da yaran suka yi muka ce ta'asibi suka yi. Wa yahrumu illam tabqa al-fara'id shay'an min at-tarika. To amma sai aka zo aka wayi gari, kaga shi mai yin ta'asibi muka ce ba shi da wa ɗaya bisa ba, bai da yi. To sai muka ce malai ce yana iya yiwuwa wani lokaci idan aka zo rabon gado sai masu farilla suka kwashe farilla, kuɗin gaba ɗaya ƙare, ɗaya bisa kaza ya ɗauka, mai ɗaya bisa kaza ma ya ɗauka, mai waye bisa waye ma ya ɗauka, sai kuɗi ya ƙare. Shi wannan da yake jira in ya rage ya ɗiba, kuma kuɗin sai bai rage ba, shi kenan. Dama ai shi bai da farilla ai, shi in ya rage ne zai ɗiba, to bai rage ba. Idan dai ba yaro ba, wa yake ci a bashi babu? Babu ba? Yaro ne ya tashi da safe ya ce baba kuɗin ƙosai, sai ka ce wai yau fa ba kuɗi fa, sai ya ce yauwa baba, rannan ma na ga mai ƙosan ma wani ya kama ta babu ma, cika mai leda ta yi. Shi ya ɗauka babu ma wani lissafin kuɗi ne. Eh fa, ya ɗauka babu ma lissafin kuɗi ne. Na taɓa ganin wani yaro aka ajiye mai ₦1000, aka ajiye masa 10, yaro ƙarami shekararsa 3 4, wani kai tsammanin zai ɗauka? 10 ya sani yayi, 10 zai ɗauka. Eh, shi 10 zai ɗauka. Akwai wata yarinya ita kuma ƙarama haka shekara ta 3, babantin ya kawo ta makaranta, tana nan. Idan babanta ya kawo ta makaranta, wallahi bai isa ba ta 10 ta karɓa ba. Ni kuɗi na biyu ne, ni guda biyu za a bani. Sai baban ya je canza biyar biyar sai ya bata. Amma wai a bata 10, baban bai isa wallahi tafi ba. Za ta yi ta bori sai an canza biyar biyar sai a bata. To in aka bata biyu shikenan ta riƙe. To shikenan hankalin ya kwanta. Astaghfirullah. Da goman da biyar biyar guda biyu. Kaga san makal. Ta babanka da yaro gwamnati. To in ba yaro ba wanda zai ci babu ai. Masu farilla sun cinye kuɗin duka ya ƙare. Ga wani na jira in ya rage ya ɗiba, to amma bai rage ba. To shikenan sai a ce to Kuɗi fa ya ƙare, sai shi alhamdulillah, kowa ya samu, kowa ya samu. To sai cika rigar shi da iska, sai ƙara wuta. Mun gane? Idan kuɗi ya rage a bashi, in bai rage ba bai da kuɗi. Wa zalika liqauli sallallahu alaihi wasallam fi sahihi. Malai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'id bi ahliha, manzala ya ce ku sadar da farilla ga wanda Allah madaukin sarki ya ce a ba su wannan farillar. Masu shi mun faɗe su a baya yi, mun faɗi masu cin rabi, masu cin 1/3, masu cin 2/3, masu cin 1/6, masu cin 1/8, duk mun karanta lissafin su a baya ba. To wa'annan mazala ya ce kowa ku sadar da kuɗinsa ga mai shi. Allah ne ya ce a ba su ai. Tilka hududullahi fala ta'taduha. An gane? Wannan haka Allah ya tsara, dokokin Allah ne. Fama baqiya, annabi ce sai ka bawa mai farilla, wannan ma ya ɗauki farillarsa, wannan ma ya ɗauki farillarsa, wannan ma kowa ya samu. To kuma ga kuɗi ya rage. Mazala sai ya ce fali aula rajulin zakar. A duba wa ya fi cancanta, wa ya fi kusa da mamacin, to sai ya zo ya ɗauki wannan guntun. Wa ya fi cancanta a maza ya kwashe abin da ya rage, to sai ya zo ya ci asibi, tunda an ba masu farilla farillarsu. Kaga yanzu abin ya rage ne yayi. Mazala ya ce sai a bashi, bai rage ba bai da shi. Aqsamul asaba, malai ce to bari mu ji dangogin masu yin ta'asibi, dangogin mutanen da suke yin ta'asibi. Al'asabar salatu aqsam, malai ce masu yin asaba, masu yin ta'asibi, wai idan kuɗi ya rage za su ɗiba, malai ce dangi uku ne. An gane, classes uku ne, dangi uku ne. Akwai na farko asibun bi nafsihi, shi wannan yana yin ta'asibi ne da karan kansa, bai buƙatar shi. Mun gane? Akwai wanda za mu zo mu ji shi sai idan wannan yana nan sannan zai samu kuɗi, sannan zai ta'asibi din. In ba wane ba zai ta'asibi ba. To amma shi wannan zuwansa ɗin kaɗai shine ta'asibin kawai, ya zama yana nan ta'asibi ya samu. Mun gane? Independent ne. Wa huwa al-abbu, shine baba, baban mamaci yana yin ta'asibi, baban mamaci. Wal jaddu, hakan nan baban baban mamaci yana yin ta'asibi. Yaro ne ya mutu amma sai ya bar kakansa, baban shi dama ya mutu, to yanzu kakansa nan zai yi ta'asibi. Mun gane? Za mu zo mu ji case ɗin da za a zo a yi rabon gadon da baba za a iya rabon gado a bashi wani kaso, bayan an bashi wannan kasan kuma a ba wa sauran masu farilla kasansu, kuma kuɗi ya rage, kuma babu kowa sai baban. Mun gane? A karan farko zai ci farilla baban. A ce baba kana da ɗaya bisa kaza, ya zo ya ɗauka. Sai to kuma wane kai ma ɗauka, wane ɗauka, wane ɗauka, ɗauka, kuma kuɗi zai rage. To yanzu idan da baban mamaci kuma kuɗi ya rage, wa ya fi kusa da mamaci a maza? Babansa ba? Sai a ce to dawo, wancan wanda aka baka farilla ne, yanzu wannan wanda ya rage zaka ɗiba, shi kuma tasibi ne. Yawwa, kaga yanzu baban baya buƙatan wani wai sai ya zo sai wani ya kara mai sannan a babu. Zuwan shi shi kadai ya tabbatar da kawai zai tasibi. To yanzu idan baban baya nan, baban mace baya nan, to amma sai dai kakan yaron da ya mutu kenan, baban baban mamacin, to zai zo matsayin ɗansa. Mun gane? Zai zo matsayin ɗansa. Yanzu zai zo ya zama kenan kaman baban mamaci ne, shi ma yana yin tasiri. Wa in ala malice ko da ma babu kaka na kusa, amma kakan shi na 20 yana nan, sai a to kaka na 20 ka baro ƙauye ka zo ka yi ta'asibi. An gane? Kaman wasu mutane da na gani a Nijar satin nan, wai a Nijar ko mata ce tana da shekara 170 da wani abu, a astagfirullah, 149, ɗanta kuma shekarar shi 80 da wani abu. Yanzu misali, duk matar da ta kai shekara 149, 149, za ka samu ba ma jika ba, har ta taɓa kunna ta samu, har ta ƙara samun ɗama. Mun gane? Kenan jikanta ya haifu, ta haifi mai kenan?
Ɗa ba, ɗanta ya haihu, ɗancan nan ma ya haihu, ta zama ta taɓa kunne yayi mai shekara 149 mace za ta haifa irin wannan yaron. Ba namiji ba, mace. Za ta yi samun jika na biyar, na huɗu ko na biyar shi ne taɓa kunne. Na huɗu kuma? Na huɗu ko na biyar? Idan ka haifi ɗa, ɗanka ya haifu ba jikanka ba? Jikanka sai ya haihu, ɗanka ne ai. Ɗanka sai ya haihu, a babu, ɗa ne. Ɗan jikanka ɗanka ne. Ɗan ɗa ce taɓa kunne. Jikan jikanka, barakallahu fik. To na nawa kenan dai jikan jikanka shine ɗanka? A bai kai shida ba kuma. Na huɗu ne ma? Na huɗu ne ba? Ɗanka, jikanka, ɗan shi, ɗan ACG, haka na huɗu. Eh, barakallahu fik, na huɗu. To kaga idan yanzu misali, yanzu kaga idan a ce da wannan matar muƙaddara a ce namiji ce. Namiji ne. Sai wannan jikanta duk ƴaƴan da suke tsakanin duk sun mutu. Kaga yanzu daga shi sai kakarsa ta biyar kenan ai ko? To sai yaron yanzu shi kuma sai ya mutu. To kakan shi na biyar zai zo ya ci gado. Saboda babu kaka, duk mutanen tsakanin babansa, kakansa, waye duk ba sa duk sun mutu, sai wannan tsoho mai ran karfan. Shi ya ki mutuwa. Kuma ga shi har wannan ma ya sake mutuwa ya bar shi. To sai ya zo sai ta cin gado kawai. Eh fa. Na ta man rashin tauhidi ne ai. Allah yana manta da mutum ne? Babu, kawai Allah ya bata lokaci ne, in lokacin yayi za ta tafi. Eh. Sannan wal wa ibn wa wal ibni, ɗanka yana yin tasibi. Da an faɗin da ɗaya za su tasibi ai. Su wanda ma automatically idan ka mutu masu farilla suka ɗauka su da ma yara me za su yi? Kawai tasibi ne, ba su da wani farilla in dai ba mata ba ne masu cin 2 bisa 3 ko 1 bisa 6 ko rabi idan kanwa ce uwa ɗaya uba ɗaya, ko ya ita kaɗai, ko kanwa uba ɗaya, ko mata idan suka zama da yawa, ko aka samu ya da ƴar ɗa, ko aka samu kanwa shaƙiƙiya da ƴar ɗa, su ne kawai suke da farilla, amma duk sauran ƴaƴa ita asibi suke ayin gane. Malai ce wal ibn wabnil ibni, da ɗan ɗa wa in safala, komin yadda aka yi ƙasa. Yanzu idan kana da ɗanka, in ba dama zai tasiri yayi, to yanzu ba ɗanka ba, sai ɗankan ya mutu, amma sai dai ya bar ɗansa, kaga ɗan ɗanka ne yanzu ai, jikanka ba, to shi ma zai tasiri, zai zo matsayin ɗanka ne yanzu. Wal akhu shaqiqu, malai sannan akwai ɗan uwa uwa ɗai uba ɗai, ɗan uwanka ne wannan, mahaifiyarku ɗaya mahaifinku ɗaya, shi ma yana zaman kanshi yake, kawai zai jira ne masu farilla su ɗiba shi ya kwashe sauran. Amma shi fa idan babu uba, dan idan uba yana da rai to yanzu ɗan uwa baya cin gado ai. Mun gane? Mutum biyu suna ɗan uwa cin gado, babanka, ɗanka namiji, in suna nan ɗan uwanka ba shi ba gadonka. Sai dai kawai ya zo ya tsaya a wajen ya shaida a raba, ya ce to Allah ya sa albarka, ikon Allah, ikon Allah, a bayan mu aka haifi yaron nan fa, auren uwarsa ma ya ɗauko ta amarya. Eh fa sai dai ta wannan dogayen labaran. Ka san mutum ai idan aka raba kuɗi bai samu ba, sai ta labarai kala kala, ya ce Allah mai iko, Allah dai kan yi bature. Wannan yaron wala uwarsa, lokacin da ubansa yake neman auren uwarsa, tare muke zuwa hira, saboda ni nake bin baban shi a baya. Abin mamaki aka ɗaura auren nan, ni ne babban aboki, na je na ɗauko uwarsa. Yanzu ga shi yaron nan yalo nake siyarwa, yaro ne ɗaya ya kwashe kuɗi duka. Eh mana. Amma da ya ce au li abin, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya yana yin ta'asibi a zaman shi kaɗai. Idan yanzu baka da kowa a duniya sai shi, daga kai sai shi aka haifa, babanku ya mutu kuka gaji babanku, mamarku ta mutu kuka gaji mamarku, bai yi aure ba, baka yi aure ba, kuna zaune a gidan babanku, haka kuke zaune, shi ma yayankan sai ya mutu, yanzu kai shaƙiƙinsa za a kwashe kuɗin duka ne. Mun ji wannan? Aw li abin, ko kuma ɗan uwanka ne li abbi, babanka yana da mata guda biyu, mamarka sai ta haife ka kai kaɗai, amaryar babanku sai ta haifi wannan yaron shi ma shi kaɗai, babanka sai ya mutu, mamarka sai ta mutu, mamar wancan yaron ma sai ta mutu, ko tana da rai ma muƙaddara, to kai yanzu sai ka mutu, idan ka mutu wannan ɗan uwan naka ubanku ne nawa? Ɗaya, to zai ta asibi bi nafsihi. Mun gane? Yana da wannan power. To sai Wa ibn al-akhi shaqiqi, da ɗan ɗan uwa shaqiqi. Ɗan ɗan uwanka shaqiqi shi ma yana yin asibi ne. Idan zama baka da kowa a duniya sai ɗan ɗan uwanka shaqiqi, ɗan ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ai ɗanka ne ai. Misali, da wannan da wannan yaya da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ya haihu, wannan bai haihu ba. Wannan ga yana ɗa ai, sai wannan ya mutu. Yanzu kun ga wannan yaron, wannan mai ɗinsa ne? Kawu kuma? Na? Yau wato yanzu wannan me matsayinsa, wannan yaron misali, wannan muka ce dan wannan ne, wannan yaron dan wannan ne. Yanzu wannan me ɗin wannan ne? Baffansa ba? Kan yayan babansa, wannan babansa ai baffansa ne. To shikenan. To sai wannan ma ya mutu. Ba yi da mata, ko muƙaddara ma yana da mata, amma ba yi da mama, ba yi da baba, ba yi da ɗa, amma yana da mata. Daga matarsa sai ɗan yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. Matar shi sai ta ɗauki 1/4. Saura nawa? In an raba kuɗin gida huɗu, matar shi ta ɗauki ɗaya, saura nawa? Uku a cikin huɗu ba? To sai a ce wannan yaron ɗan yayansa nan uwa ɗaya uba ɗaya zai kwashe kuɗin duka. Kun fahimta? Yau kaga ɗan ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Auli abin, ko kuma ɗan ɗan uwansa uba ɗaya. A can muka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba? To nan kuma sai zama da wannan da wannan ubansu ɗaya amma uwa daban-daban. Babansu ya mutu. Kun gane Hausan nan? Kun gane komi dalla-dalla? Mun gane ba? Wannan misali baba wannan shine baban wannan, mamarsa daban. Kuma shine baban wannan, mamarsa ita ma daban. Kaga da wannan da wannan ubansu uwa daban-daban. To shikenan, sai wannan yana da ɗa kuma sai ya mutu. Wannan ne ɗansa. Yanzu kaga wannan yaron, ai wannan babbansa ne, amma babbansa ne ai. Amma alaƙarsa da ubansa shine uba ɗaya ba? To yanzu idan babu ɗan ɗan uwan wannan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, bayi da ɗa, ga bayi da ɗan uwa wanda yake da ɗa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko bayi da ɗan uwa wanda uwa ɗaya uba ɗaya, kawai a duniya daga shi sai ɗan uwansa uba ɗaya, ɗan uwansa ma ya mutu kuma sai ya bar ɗa, to sai a ce matarsa ki ɗauki 1/4, ukun da zai rage a cikin huɗu, yaron nan ɗan ɗan uwansa uba ɗaya ya zo ya kwashe sauran. Banda ɗan ɗan uwa uwa ɗaya baya ciki shi. Wanda uwa ɗaya kuka haɗa ɗansa shi ba zai zo ba. Uba ɗaya ya fi ƙarfi akan uwa ɗaya yi. Mun gano nan? Mu je? Wal ammu, malai ce awil auli abin wa in nazala, malai ce haka koda ya sassauƙa ma, ai wannan abin da yake da in ya sassauƙa ma, yanzu shi wannan yana da rai, wannan yana da rai, wannan muka ce ɗan uwansa haka ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, ya mutu amma ya bar ɗa, wannan yana da rai. Kuma yanzu wannan bafan wannan ne, shi ma wannan ya aure ya haifi ɗa, shi ma ya mutu. Shi ma wannan ɗan ya aure ya haifi ɗa kuma ya mutu. Yanzu kaga wannan yaron za ka yi cewa jikan wannan ne ba, na kusan huɗu ko na biyar ba. Idan wannan ya mutu ba yi da ɗa, ba wani a kusa, to yanzu wannan yaron zai zo ya tasiri. Wani ma? Ba gani ba? To alhamdulillah. Wal ammu shaqiqu, ammi shaqiqi shi ma yana yin tasiri a karan kansa. Ammi shaqiqi shine kanin babanka uwa ɗaya uba ɗaya ko yayan babanka uwa ɗaya uba ɗaya. Mun gane? Misali, wannan babansa ne, mahaifinsa ne wannan dattijan nan, mun gane? Wannan kuma ƙanin wannan ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wannan da wannan. Yanzu kaga wannan shi ya haifi wannan ai. Yanzu wannan ai babban wannan ne, wannan kuma baban wannan ne, wannan ƙanin baban wannan ne. Kun gane? Wannan Yana da rai, baban shi ya mutu. Yanzu daga shi a duniya sai waye? Sai babbansa, kanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya. To ya tara dukiya, ya tara dukiya, bai da ɗa namiji. Da baban shi ya mutu, sai ya mutu. To yanzu wannan kanin babansa ko yayan babansa uwa ɗaya uba ɗayan nan zai yi ta'asibi. Sai a ce to Allah sarki, bai da kowa, ya bar matarsa, ya bar ƴarsa guda ɗaya, kuma sai ya bar ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Mutum uku ya bari: matarsa, ƴarsa ƙwaya ɗaya, sai ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Sai a ce to yanzu abin da za a yi, ita dai ƴa tana da rabi, haka ne? Haka muka ce tana cikin masu, in ita kaɗai ce rabi za ta ci. Matarsa tana da 1/8. Sai a ce to a raba kuɗin gida takwas. Ya a bata nawa? Huɗu ba, tunda rabi za ta ci, sai a bata huɗu. Saura nawa? Saura huɗu ba? Mata 1/8 za a bata. 1/8 ne nata. Nawa ne nata a ciki? Ɗaya. An cire nawa kenan? Biyar. Saura nawa? Uku. Sai a ce to wannan ƙanin babansa uwa ɗaya uba ɗaya zai ɗebi uku. Kun gane abin da ya sa manzo Allah ya ce abin da ya rage na namiji ne makusanci? Yanzu kaga ba wanda yake kusa da wannan mamacin ai sama da wannan ƙanin baban nasa. Ba damuwa? Ya ne? Akwai matsala ne? Ba gane ba? An ba gane ban sake kwatantawa. In dan sake ba? A an ba gane ban sake na? A dan sake kwatantawa? Cewa na yi ba? Muna magana akan babbanka, mu je a Hausa. Babbanka shaƙiƙin ba, babbanka shaƙiƙi. In aka ce baffanka shaƙiƙi shine wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da babanka, ko yayan babanka ko wani babanka duk ɗaya ne, tunda dai jinin babanka ne. To yanzu kaga ai shi matsayin uba yake a wajenka. Muka ce babanka bayi da rai, ya mutu. Yanzu kaga shine me babanka. To kai kuma sai ka mutu, amma ka bar kuɗi. Wannan kuɗin da ka bari babu wanda zai cinye duka, ko ba kama da mai ci. Misali kawai kai saurayi ne, ka fara neman kuɗinka, ba kai aure ba, ka da kowa, daga kai sai babban kana hannunsa, kana gidan shi, ka fara tara kuɗi, kawai sai ka mutu. Yanzu wannan babban naka sai zo ya kwashi, uba ne yayi. Ko kuma muka ce a iya samun case ɗin da wasu za su ci kuɗin masu farilla, amma ba za su iya cinye kuɗin ba. Sai muka ba da misali muka ce idan mutum ya mutu ya bar yaron da yake da baffa, baffan nashi ya mara aure, da ya masa aure, kaga yanzu kenan yaron yana da me? Mata. Da ta tashi haifuwa sai ta haifi yarinya ƙwaya ɗaya rak. Yanzu yana da mata ɗaya da ya ɗaya da waye? Sai ya mutu. Da ya mutu muka ce da ya da ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya da ƙanwa uba ɗaya, idan ya zama su kaɗai kake da a duniya, rabi za a ba su. To yanzu baka da ƙanwa amma kana da ƴa. To muka ce ƴarka za a bata nawa? Rabi. Matarka tunda ta aifu, idan da bata aifu ba, inda ka aifu kai, inda baka aifu ba za a bata 1/4, amma tunda ka aifu za a bata 1/8. To sai muka ce sai a raba kuɗin gida takwas. Masu cin gado mutum nawa? Uku ba? Matarka, ƴarka, baffanka. Sai a raba gida takwas. Yanzu shi baffa a Ƙur'ani ba inda Allah ya ce a bashi ɗaya bisa kaza, babu a Ƙur'ani, amma yana da gado ai. Gadonsa shine abin da ya rage zai tasiri. Yanzu sai ya koma gefe ya jira masu farilla su kwashi farillar su. Sai a ce to ke ya rabi ne kuɗinki, an raba gida takwas, rabin takwas nawa ne? Sai a ce to yari misali muƙaddara kuɗin 8,000 ne. Sai a ce to ke yarinya ɗauki 4,000, saura dubu nawa? Matarsa za a bata ɗaya cikin takwas, nawa za a bata kenan? 1,000. Sai a ce ɗauki 1,000, an ɗauki dubu nawa? Saura nawa? Ba kowa ba, sai waye? To sai a ce zo ka kwashi 3,000. Yanzu an gane? Yawwa, shine manzo Allah ya ce abin da ya rage to namiji makusanci sai ya zo ya ɗiba. To shine magana akan al'ammu shaqiqu wa in nazala. Sai kuma wal ammi shaqi aw li abin. A Mun yi ɗan baffa, mun yi baffa shaƙiƙi, mun yi baffa li abbi. Nan sai ka sa kawai ya zama ba uwa ɗaya uba ɗaya suke da babansa ba, uba ɗaya suke, shi ma zai ci gado. To mu je wa ibnul ammi shaqiqi, da ɗan ammi ɗan baffa shaqiqi, ɗan baffa shaqiqi. Yanzu wannan ma a fili yake, ɗan baffan ka shaqiqi, kai mai alaƙar ka da shi? Me ɗinka ne? Ƙaninka ne ai, ƙaninka ne. Da babanka da babansa uwa ɗaya uba ɗaya, babanka ya mutu, babansa ya mutu, ku biyu kare kuke rayuwa. Sai ka mutu, zai ci gadonka. Idan masu farilla suka ɗauka, sai a ce shi ya zo ya kwashi abin da rage. Yadda ka san ɗazun yi da babansa, sai ka ce idan da matarsa da ƴarsa ga ɗan baffansa, sai a ce to mata ki ɗauki huɗu, ƴa ki mata ki ɗauki ɗaya cikin takwas, ƴa ki ɗauki huɗu, uku, kai ƙanina zo, ƙanin mamaci zo ka ɗiba. Matsayin wannan kawai aka sa ɗansa, shikenan. Auli abin, ko kuma ɗan baffa uba ɗaya da ubanka, sai ka kawo wannan ka ce ba baba ɗaya mama ɗaya suke da babanka ba, baba ɗaya suke da babanka. Mun gane? Wa in nazala, ma da ce ko yadda komai yadda abin ya sauka ya sauka ya sauka ya sauka, shi din baya nan, ɗansa ya mutu amma ya haifi ɗa, ɗan shi ma ya haifi ɗa amma ya mutu, wannan ƙanina ne na kusan biyar ko ɗan ƙanina ne na biyar, sai a ce so ka ɗauki gado, kamar da gwada misali a kaka ɗazu. Wal mutiqu, wannan duka ba sa jiran wai sai wani ya zo ya kara musu sannan za su yi tasiri, a'a babu, kawai su za su tsaya a gefe ne su jira masu farilla su kwashi farilla, idan kuɗi ya rage zai zo su yi gaba da shi kawai. In ka kula a nan, a misalin da yanzu muka bayar, da baffa shaƙiƙi, baffanka shaƙiƙi, da baffanka uba ɗaya da mahaifinka, da ɗansa ko ‘ya'yansu, sun fi waye kuɗi a gadonka? Sun fi mata, barakallahu fik. Mata nawa ta ɗauka? A cikin nawa? Takwas ba? A cikin takwas. Amma ya ta ɗauki nawa? Huɗu. Amma shi nawa ya ɗauka? Uku. Ya ma fi matar mamaci. Eh mana, me yasa ya fi mata? Saboda wannan ƴar da aka bari, uwarta za ta yi aure ta tafi, amma shi ta dawo hannunsa. Idan baffanta ne za ta koma hannun baffanta, haka ne? Ai ubanta ne. Idan baffan baya nan amma sai yana da ɗa namiji, sai a ce to yanzu za ki koma hannun yayanki ne fa. Mama za ta yi aure. Akwai yayanki wane wane wanda lokacin da aka raban gado ya zo ɗauki kuɗi 300,000 ɗin nan a cikin 800,000, shi yasa aka bashi, sai ki koma gidan shi ya miki aure. Kun gane kimar shari'a? Ba sa mace ta aurar da ya ba, amma shi dole zai aurar da ita, dole zai ciyar da ita. Idan bashi wannan mamacin ya mutu, shi ɗan baffan nan haka zai nemo kuɗi ya biya. To yadda zai nemo, yadda zai ci, haka zai biya. An gane? Yawwa. Wal mutiqu, mala ce da bawan da aka yanta shi. Kai ne kana da bawa, yana ƙarshen kai yana bauta, sai ka yanta shi. Da ka yanta shi, kaga ya zama almu'tiqu, yantaccen bawanka. Haka ne? Yanzu ba bawa ba ne. Amma sai dai alwala'u liman ataqa. Kai da ka yanta shi, kai ne waliyinsa, kai kake walittarsa. Yanzu kai a matsayin kamar uba kake a wajensa. Idan aka wayi gari a duniya ba yi da kowa sai kai, za ka kwashe kuɗin sa duka. Idan aka wayi gari ba shi da ba ka da kowa sai shi ya mutu, za ka kwashe kuɗin shi ne duka. Amma inda bawanka ne baka yanta shi ba sai ka mutu, to shi ma raba shi za a yi, shi ma dukiya ne. Amma ka yanta shi, amma yanzu kai waliyinsa ne, kana da walicci a kansa. To alimu tiku, wannan misali bawana ne sai na yanta shi. Kun ga yanzu ɗa ne ai, amma ni ne waliyinsa. Zakaran kana unsa, ma da ce ko mace ko namiji, sai zama ba da kowa a duniya. Shine abin da ake cewa haba da baza, sai a ce maulan ni'ima, bawa ma'abucin ni'ima. Ba da kowa a duniya, duk duniya ba da kowa, duk duniyan nan ba da kowa, ba da mama, ba da baba, ba da mata, ba da ɗa, ba da ƙani, ba da baffa, ba da kowa, ni kaɗai nake rayuwa. Amma sai ina da bawa, wannan bawan na ‘yanta shi kuma shi ma da na ‘yanta shi sai na mutu na bar kuɗi. Ko ina da baiwa mace, Sai na ‘yanta ta, ko na ce mata in na mutu kin zama ‘ya, ko na ce in na mutu ka zama ɗa. Kaga daga mutuwa ta wani ya zama ɗa ai. To yanzu kuma gashi na bar ni miloniya ne, na bar kuɗi, da ba taɓa haihuwa ba. Ka saka Allah yake abinsa ba. Idan Allah ya ga dama sai tara maka kuɗi hana ka yaya. Idan Allah ya ga dama kuma sai tara maka yara, matanka huɗu duk kunika suke, duk shekara sun haihu. Allah yanda ka san akuyoyi. Shekara ɗaya an zuba huɗu. 2022 plus 4 8. 2023 12. Kawai sai kaga shekara ka 10 da aure yaranka 40. Masha Allah. Baka da konera. Wani na bashi irin wannan misalin ya ce da yayi tara matan bayi da kuɗi. Eh. Ka sa ku mutane wanda su ƴan rigima ne. Ƴan rigima akwai su. Da lokacin mashin mai taya, na taɓa ku labarin wani ɗan acaɓa mashin mai taya biyu. Ɗan acaɓa mashin mai taya biyu ne. Amma matansa uku kuma duka a gidan haya suke, kuma kowace gidanta daban. Janaretonsa guda ɗaya. Idan ya kwana a gidan nan yau, in zai bar gidan ke kwana biyu, sai ya zo gidan ki da za ku yi sallama, sai ya ɗauki janareton shi sai ya goya a bayan mashin. Sai ya tafi gidan da zai kwana. A can zai kwana da janareton. Lokacin mai 65, naira 65 mai. In ya kwana ya gama kwanakinsa zai bar gidan ki, ke ma zai goya janareton shi a bayan mashin ɗinsa. Sai ya tafi da zai kwana, kowane gida ya wayari. Matarsa uku, kowace tana gidan haya, kuma a caɓe yake mashin mai taya biyu. Ta burge ka ba? To kaga irin ta ba ɗan da kawai mata huɗu ba? Masha Allah wallahi la'azim. Allah ya taya shi riƙewa. Allah ya taya shi riƙewa. An na mun wai ina wani mutane za ga mutum ya rataye katako a kafaɗa, ya sa igiyoyi da kusoshi da fil yana cewa zangarma zangarma era kundina. An taɓa nuna mun wani aka ce matan shi uku shi ma. Na ce a wannan katako da kusoshin. Ya ko wanda kasa suna da mata amma matan suke ciyar da kansu. Akwai irin wayannan. Allah ya rufa mana asiri. Mala ya ce to yanzu ba wannan idan ka mutu ba ka da kowa, kawai zai kwashe dukiyar ka duka. Yanzu shi wannan bawan ba a bukatan a ce wai sai wani ya zo ya hadda shi, a babu, yana da rai kawai ka mutu kawai kuɗi ya zama nashi. Wala wasabatil mu'tiqul ma'asibuna bi anfusihim, akwai masu kuma ta'asibi, masu cin gado a karan kansu. Shi wannan din misali, ku kula, ni ubangidansa ne, ba ni da kowa a duniya, ba ɗa ba mata ba ma ba kowa, amma wannan bawa na ne. Fahimci Hausan nan? An san shi da ni ai shi. Muna rayuwa na ‘yanta shi. Da na ‘yanta shi ni ne dama waliyinsa ba? Muna nan muna rayuwa haka, in zai yi aure ya zo in mai tambayan aure ne kamar ubansa. Shi ma kuma dama daga ni sai shi a duniya. Na riƙe shi kamar ɗa, shi ma kuma sai Allah ya ɗauke mun shi. Ai ba ɗana ba ne, ɗan wasu ne. Amma saboda bawana ne yanzu ya zama ni ne waliyinsa, to shi ma kuma ya mutu. Kuma gashi ni yanzu na mutu na bar dukiya, ba kowa. To yanzu sai a zo a ce to ina dangin wannan, danginsa na uba maza. Bawan nawa sai a ce dangin ubansa maza su zo su kwashe dukiyar nan. Shine al'asabatu, an gane? Su yanzu su ne masu bune, inda yanzu inda zai janyo rikici, inda zai kisan kai, dangin baban shi maza su za su biya diya ba? Haka dai ƙa'idar musulunci ai, dangin mamarka ba sa ciki. To yanzu dangin babansa maza sai a ce akwai uban gidan ɗan uwanku ya rasu ya bar kuɗi, amma ɗan uwanku ma dama kun san ya rasu, eh haka ne, dama da yana nan shi zai kwashe kuɗin, amma tunda baya nan ku dangin babansa maza zo kwashe kuɗin. Kun gane karatun musulunci? Me yasa aka tsara haka? Inda yanzu wannan ubangidan ya bar bashi, wannan yaron ne zai biya, ba wanne zai biya yi. In yanzu ubangidan ne ya bar bashi, dangin wannan baba, dangin babansa maza su za su biya ubangidan walin ba dan su bashi yayi. Yadda in ya bar bashi su wanci za su biya, to haka ma idan ya bar kuɗi za su ce za su zo su gada. Kuna gane da shari'a take al'amuranta? Wa baitul mali, mali to kuma sai baitul mali. Baitul mali sai aka zo aka wayi gari ba ni da mata, Ba ni da mama, ba ni da baba, ba ni da ɗan uwa, ba ni da kowa, ba ni da bawa. Ni kawai hakan nan kamar na faɗi daga sama. Ba ni da kowa. Mutanen da lokacin da ake zuwa almajiranta da zaka samu mutum ya zo gari gardanta, yayi shekara da shekaru ba bai taɓa gaya kowa garinsu ba. Da an yi haka yi. Sai ka ji wai suna gudun kar tsautsayi ya sa ya abun kunya a tafi garinsu neman sa. To sai ya ki faɗa. Da haka sai ya zauna a gari ba wanda ya san ɗan ina ne, yana tsaya rayuwa kawai. Sai in ya mutu shikenan sai a rasa yan uwan shi. To yanzu da aka sami irin wannan mutumin ya zo gari bai faɗa wa kowa shi ɗan ina ba ne. Ya zo ya rayu a gari, rayu a gari, ba yi da kowa a garin, ya tara dukiya kuma sai ya mutu. Kaga za a yi. Yanzu sai a ce to kuɗin shi gaba ɗaya da gidansa a siyar, motocinsa, kuɗinsa gaba ɗaya a haɗa sai a kai baitul mali, sai a je a ba gwamnati. Yanzu gwamnati ta ce ta asibi. Mun gane wasan nan? Saboda ba za a bar kuɗi shikenan a ce to shikenan ba mai shi. A babu, ya kuma na gwamnati ai. Ya kuma na gwamnati. Gwamnati za ta yi aikin al'umma da shi. Mun gane? Asibin bi, yanzu wannan shine suna lissafin masu yin ta'asibi su a karan kansu. Sai kuma asibin bi ghairihi. Akwai wanda yake cin guntun dukiya albarkacin wani. In shi kadai ne ba zai ci ba. Amma saboda zuwan wani tare da wani sai a ce to zo ku kwashe tunda wani na nan. In ba ku manta ba shekaran satin can da muke magana akan gadon kaka, muka ce mai cin a cikin kakanni maza masu cin gado, kakanka ta wajen waye? Baba. Amma a wajen a cikin mata masu cin gadon ka a cikin mata kakarka ta wajen mama. Amma sai muka ce idan aka samu ma kakarka ta wajen mamarka tana da rai, ita ce take da gadonka. Idan mamarka ba ta da rai, in mamarka ta mutu amma mamar tana nan, to yanzu mamar mamarka za ta zo ta ci gadon yatta, kina gadon mamarka ba? To amma muka ce albarkacin wannan zuwan da mamar mamarka za ta yi, in mamar babanka ma tana da rai sai su haɗu a ba su 1 bisa 6 su raba. Ba nan muka ce a ba su 1 bisa 12 ba kenan ba? Muka wani lissafi, kun gane? Yanzu kaga albarkacin mamar mamarka, mamar babanka ta ci gado. Inda mamar mamarka ba ta da rai, mamar babanka tana da rai, ba ta ci gado ba. Kun kula? To yanzu ma shi ma wannan asibcin haka ne. Ya zama ga wani yana nan, in a karan kanshi ne shi bai da gado, amma albarkacin wannan yana nan sai a ci to ku zo ku ci tare. Ka ci albarkacin kadangare, ka za sha ruwa, ya ci albarkacin wannan zo ku ci. Mun gane misalin? Suwaye wa huwa kullu unsa, malici su wannan tawagar su ne dukkan wata mace. Asabaha zakarun, wanda namiji ya jawo mata gado. Albarkacin namiji ne za su yi ta asibin. Fa warrathat ma'ahu bi nisbati lizakari mithlu hazil unsayayn, sai da ci gado tare namijin, amma idan za su ci gadon tare namijin ba daidai za su raba fa, za su yi zakari, namiji a bashi biyu, mace a bata ɗaya. Asali wannan yarinyar asalinta ba ta da gado, amma sai aka samu ga wani namiji, sai a ce ba dan wannan yana nan ba da baki da gado, amma saboda wannan yana nan albarkacin shi ke ma za ki ci gadon. To kuma ka bar magana shari'a a hankalce ma ya kamata a ce a raba daidai? Na'am? A inda ita kadai ce babu wannan namijin ba ta da gadon. Muƙaddara misali a ce mamar wannan yaron tana da ciki, sai aka ce to yanzu ke za ki jira. Asali yanzu ba za mu yi cewa wannan cikin wanci in ta haifo mace kun zama iri ɗaya ba ku da gado. In ta haifo namiji albarkacin shi ke za a baki gado. Gashi kuma shekaru ma ta haife shi ma tana da ƴaƴa irin shi. To sai ta jira ta dinga addu'a, Allah Allah ya sa ta haifo namiji, Allah Allah ya sa ta haifo namiji. Sai ta jira sai wannan mata haifo namiji, ya sai a ce yawwa tana da me? To yanzu kai a tunaninka ya kamata a raba ne? A'a. Sai a ce to idan su biyu ne sai a ce a raba gida uku, abinda za su yi tasibin, ke ki ɗauki ɗaya shi a bashi daidai ba? Mala ya ce wa hunna, suwaye masu cin guntun kuɗi saboda albarkacin wasu? Wa hunna shaqiqatu, a samu shaƙiƙiyarka, ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ko yayarka uwa ɗaya uba ɗaya.
Ma akhiha shaqiqu, amma tare da ita akwai ɗan uwanta, shi ma shaqiqi ne. Kun gane? Ash-shaqiqatu, wannan kanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Asali inda ita kaɗai ce, nawa ne gadon ta? Rabi ba? Inda ita kaɗai ce rabi ta ce. To amma tare da ita akwai wani ƙanin nawa, yayanta ko ƙaninta, shi ma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da ni ɗin uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da haka da ni namiji, wannan ƙanina namiji, wannan ƙanwata mace, dukkan uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Sai a ce to yanzu a nan inda ba dan zuwan wannan ba da ke rabi za a baki, amma saboda wane ya zo yanzu ba za ki ci farilla ba, za ki koma ki ta asibi. Sai a ce to a bawa masu farilla, ku ƙannena, misali muƙaddara a ce ina da mata, kun gane? Ina da mama, sai ina da ƙanwata, ina da ƙanwata da ƙanina ɗaya, da mamata, matata, ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Idan da misali ba ƙanina, kaga ƙanwata tana da rabi ne ai. To yanzu zuwan ƙanina ba za ta ci rabin ba, tasibi za ta yi. Ta tashi a cin rabi, ta tashi ta bar farilla, yanzu ta koma, yanzu ba za ta ci rabi ba. Sai a ce to ki jira, a ba wa mamata 1/6, a ba wa matata, ba mu da ɗa ba, 1/4. Sai a ce to ƙannena ku kuma ku ɗauki abin da ya rage ku raba gida uku, ke ki ɗauki ɗaya, shi ya ɗauki wa. Kuma ta bar farilla ta koma tasibi. Yanzu a nan tana ma da gado daɗin, amma ba farilla yanzu za ta ci ba, tasibi za su yi. Kun gane sannan? Amma misali ban da ƙani, ban da ya, ita kaɗai ce ƙanwata a duniya. Yanzu a ce a ba matata 1/4, a ba mamata 1/3, a ba wa ƙanwata rabi. Daga nan sai a nemo, akwai abin da zai rage, sai a nemo wani namiji na kusa a ce zai ɗauka. Kun gane? Ko kai da kuɗi zai rage ba? Ba da kuɗi zai rage ba? Cewa na yi da waye da waye, da mamata, da matata, da ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Mamata tana da 1/3 saboda ƙanwata ƙwaya ɗaya ce. Ƙanwata tana da rabi. Matata ba mu haifu ba, tana 1/4. Za a raba kuɗin gida 10, gida 12. Ko ga mai rabi, ga mai 1/3, ga mai 1/4. 12 za a raba. Sai a ba wa ƙanwata shida. Mama tana 1/3, sai a ba ta huɗu. Ya zama nawa? A'a. 10 ne. Mata tana 1/4, sai a ba ta uku. Ya zama nawa? 13 ba? To yanzu wannan gadon ba zai ma rage ba. Wannan 12 za a ƙara ya zama 13, sai a raba wa kowa. Yanzu kaga a nan gado ya ƙare. To yanzu ga nan misalin, yanzu inda a ce akwai wani namiji, misali a ce ni ina da baffana, da ya kamata yana da gado na ba? To amma yanzu wannan masu farilla ba su cinye kuɗin ba? Ko? To sai a ce bafa kanadiya da gamma kunguna ba da zina wani. Kaga dama yana da gado amma masu farilla sun cinye, sai a ce kama gabansa. Sai to Allah ya sa albarka, Allah ya barik, Allah ya barik, sai sa albarka. Wal ukhtu li abin ma akhiha li abin, da kuma ƴar uwarka wadda babanku ɗaya, in ita kadai ce za a bata rabi. To amma yanzu ba ita kadai bace, amma kai ma akwai dan uwanka wadda babanku ɗaya, kaninta ko yayanta. To sai a ce da ke kadai ce. Misali mutum ne ya mutu ya bar kishiyar mamarsa tana da ƴa mace, bayi da uwa, bayi da uba, bayi da kowa. Dama yana hannun mamarsa ta mutu, babansa ya mutu, yana hannun kishiyar mamarsa. Gadansa da aka raba na baban shi aka bashi, ya sai zama daga shi sai ƴar kishiyar mamarsa, su biyu. In yanzu wannan yaron ya mutu, wannan yarinyar ƴar uwarsa uba uba ɗaya, ai rabi ne dukiyarta ba? To amma sai zama uwar babansu ya mutu ya bar kishiyar mamarsa nan, mamar wannan yarinyar da ciki. Yanzu sai a ce to yanzu ke ba za a baki rabi ba tukunna, sai kin jira. Wannan me za ta haifa? In ta haifi mace, sai a haɗa ku ku biyu, a ba ku biyu bisa uku, je ku raba. Idan kuma ta haifo namiji, to za ku yi da zakari ne, sai ta jira. Idan yanzu wannan matar sai ta haifo ɗa namiji, sai a ce to shikenan, yau ta haifo ɗa namiji.
Sai a ce a bawa masu farilla farillar su, ku kuma abin da ya rage ku kwashe. Yanzu kin tashi daga rabi kin koma abin da ya rage ne za ku kwashe. Allah ya sa ana ganewa. Ina bin abin da a hankali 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 dan kar a rikici. Ana ganewa. Ko akwai wahala ne? La ilaha illallah. Ba ko wahala? Amma dai ana ganewa ko da kaɗan kaɗan? Eh, ana gane wani ba? Eh, haka za a. To yanzu shikenan a zaman mun na a taron mun ne yanzu misali sai aka kawo kesin ga wani ya mutu ya bar waye ya bar waye, sai a ce bari a mala da ya. Eh, shine samun waya na zo duk tarakun nan. A kai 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 ya kamata a ce a samu wanda zai na iya gane, zai na iya. One tenth. In a kotu ne ana cewa revenue gwamnati ne. Cewa suke revenue gwamnati ne one tenth ɗin. Amma haka kai malami a zo a kawo maka ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ba inda Allah ya ce a ba da one tenth. Ko a kotun ma ba inda Allah ya ce a ba da one tenth ma gwamnati. Amma ita gwamnati ta sa saboda revenue. Idan za ta raba gado za ta ɗauki one tenth na gwamnati. Ciniki za a yi ba? Ba daidai ba ne wallahi al'azim. Cin dukiyar marayu ne wallahi haramun ne. Ba daidai ba ne. To sai waye? Wal bintu ma akhiha, da kuma yarka. Yanzu idan misali ina da ƴa mace ita kadai ce na haifa a duniya. Nawa ne ka santa? Rabi. Haka ne? Rabi. Muka ce da ƴa rabi in ita kadai ce. Kanwa uwa ɗaya uba ɗaya ita kadai ce rabi. Kanwar ka baban ku ita kadai rabi. To yanzu misali mutum ne yana da aure sai ya bar yana da aure bai da kowa daga matarsa sai ƴarsa ƙwaya ɗaya. Amma kafin babansu ya mutu nan ya bar mamarsu da ciki. Yanzu kaga ba dan cikin da za a jira ba, da wani yayin kawai za a raba gado rabi za a bata. Amma da mamarsu ta shi haifuwa sai ta haifo namiji. Yanzu kaga yanzu wanda ta bar me? Ta bar rabi. Sai a ba masu farilla farillar su, sai a ce ke da wannan jaririn abin da ya rage za a raba muku gida uku. A ajiye masa biyu tunda jaririn ne, ke kuma kina gidan miji a baki ngila. Kuna ganewa shi. Kaga yanzu ta tashi daga rabi ta koma ta asibi. Rabi farilla ne, amma yanzu abin da za su gayyatar dan uwanta ya zama me? Ta asibi. Yawwa, an bar magana ɗaya bisa ɗaya bisa. Wa bintil ibni ma akhiha, da kuma ƴar ɗa tare da ɗan uwanta. Ni ne wannan ɗana ne. Kun gane? Ɗana ne. Ɗan nawa amma ya mutu. Sai ya bar wannan ɗansa namiji, wannan ƴarsa mace. Yanzu ni mai ɗinsu ne, kakansu ne, ba ni da mata. Kaddara ma ina da mata misali, ina da sai wasu ya zama wata 4 da kwana 3. Eh, irin haka. To sai na bar jikokina guda biyu, mace ɗaya, namiji ɗaya. Asali inda a ce macen ce ita kaɗai, nawa ne kasanta? Rabi. Inda a ce namijin ne shi kaɗai, nawa ne kasansa? Duka zai kwashe. To amma sai na bar jikokina, ƴaƴan ɗana, mace ɗaya, namiji ɗaya. Yanzu ba za a ce, yanzu to sai a ce ku yanzu ta asibi za ku yi, ku tsaya. Ku tsaya. Matarsa ta ɗauki, ba sun yi aure ba, su taɓa haihuwa ba. Amma yana da ƴaƴa ai da yana da wannan jikokinsa ne. Yau jikokinsa ne ba, sai a ce yanzu tunda yana da jikoki, ke mata ba yi da ɗa da ke za ki ɗauki, yana da ɗan ɗa amma ɗan ɗansa zai hana ki cin 1/4, za ki koma 1/8. Abin da ya rage saura 7, sai a ce yara ku raba gida uku, kai ka ɗauki biyu, ke ki ɗauki ɗaya. Mun gane? Inda a ce babu wannan ɗa namijin, yarinyar nawa za ta ɗauka? Rabi. Inda a ce babu wannan ƴa macen, shi nawa zai kwashe? Duka. To yayin saboda zuwan sun zo ga namiji ga mace, sai a ce kai ba za ka ci duka ba, ke ba za ki ci rabi ba, ku jira mai farilla ya ɗauka, in ya so ku kuma ku yi ta'asibi. Idan misali ba kaddara ba yi da kowa ma, ba shi da kowa a duniya, mutumin ba yi da mata, ba yi da mama, ba yi da baba, amma ga jikokinsa a hannunsa, mace ɗaya, namiji ɗaya, sai ya mutu. Yanzu ba wani maganan waye bisa waye, waye bisa, sai a ce ku biyu ne jikokinsa, ƴaƴan ɗansa, ba ƴaƴan ƴarsa ba, ƴaƴan ɗansa, ku raba uku, kai ka ɗauki biyu, ita kuma ka bata ɗaya. Shikenan.
Kuɗi ya ƙare. In miliyan 3 ne sai ɗauki miliyan nawa ya bata, shikenan kakal, kuɗi ya ƙare. To shine abin da ya faɗa. Aw ma ibni ibnin in lam yakul laha fardun, ko kuma ya zama tare da ɗan ɗa, tare da abin akhiha ma ibni ibni in lam yakul laha fardun, ko kuma ya zama akwai ɗan ɗa daban a gefe, sannan kuma ya zama akwai ɗan ƴar ɗa daban a gefe. Misali, wannan da wannan, wannan da wannan, wannan ya yi tsohon ce wannan babansa. Misali, baba wannan ya haife mu da ni da wannan, mu yanzu mai ɗinsa ne? ‘Ya'yansa ba? Sai na haifi wannan mace ce, jikarsa ta wajen ɗansa ba? Shi kuma wannan yayan nawa sai ya haifi wannan namiji, jikan wannan ta wajen jikansa namiji amma ta wajen ɗansa ba? Na mutu, wannan ma ya mutu, ni na bar ya mace, shi wannan ya bar wannan kakanmu amma yana kakansu amma yana da rai. Kun kula? Sai kakansu shi ma sai ya mutu. Yanzu ya bar ɗan ɗa ko da ‘yar yau a ‘yar ɗari, ‘yar ɗari, ɗan ɗansa shi ne wannan ai, ‘yar ɗansa wannan ce ai, jikokinsa ba, amma ɗaya namiji ɗaya mace kuma ubansu. To yanzu abin da za a yi, da wannan ita kaɗai ce ya bari sai a ci ta ɗauki rabi. To amma ga wannan, inda wancan shi kai za a ce ya me ya kwashe duka, to amma ga wannan ta mai birki. Zuwan wannan yaron ya hana wannan cin rabi, zuwan ta ita kuma ya hana shi kwashewa duka. Kun kula? Inda ba wannan za ta ci rabi, shi kuma inda ba ita ma duka zai kwashe. To amma kula adalcin shari'a, sai shari'a ta ce to a haɗa su su biyun. Yanzu ita wannan yaron ta ja mai ci baya ai, ta hana shi kwashewa duka. Shi ma kuma zuwansa ya ja mata ci baya, ya hana ta cin, sai a ce to ku raba uku. In ka raba uku, kai ka ɗauki biyu, ita ta ɗauki. Dan Allah an yi adalci ko ba adalci ba? Shi yasa idan kana neman full mathematics, in ka samu abin da Allah ya raba a gado, ƙarshen mathematics kenan, ba mistake. Allah ya sa mun gane. Ta ɗan ja mai kafa baya, shi ma ɗan ja mata kafa baya, aka ce ku zo tsakiya ku yi jaye jaye. Allah ya sa muna ganewa. Illam yakul laha fardun. Amma misali abin da ya sa malai ya ce illam yakul laha fardun, in ba ta da farilla, ya za a yi ta zama tana da farilla? Wani an samu bashi 500. Ya za ya zama ‘yar ɗa tana da farilla, kuma nawa ne farillanta? Ko kai kan samu baka 500 ɗin. Ya ɗago kai da wuri. Ya zama ‘yar ɗa tana da farilla, nawa ne farillanta kuma da ya za ta ci, nawa ne farillanta kuma da ya za ta yi kes ɗin da za ta ci da farilla? A'a, ya ce fa in lam yakul laha fardun. Ana maganan ta yi tarayya ita da ɗan ɗa ne. Aka ce amma idan fa ba ta da farilla, ai akwai lokacin da zama tana da farilla ai, akwai ai. Shine yake ga in tana da farilla yanzu kes ɗinta da wannan yaron ya canza. Shi wannan yaron yanzu ba za a haɗa shi da ita ba. Kun ba da gari? Ba wanda zai ci 500? Ba ni misali. Ci 500. Na ba ka da mata ka je ka ci indomi. Kun ba da gari? To kowa sai ya ban 500 biyar. Na'am. Ga wanda zai ci 500.
Idan kakan yana da wata ƴa mace, za su haɗu su ci
Na'am. Da waye da waye?
Ita jika.
Jika tana da nawa? Nawa ne farillarta? Ya ɗauko hanya.
Za ta idan ya ta ci rabi.
Barakallahu fika.
Za ta haɗa sai su
Nawa ne kasanta? Gaya mun kasanta in baka 500. Ai asalin da gizon ke saka ke na yi. Kasanta nawa ne? Na sa nan zan kama shi. Abin da yake so ya faɗa ba? Ka yi ƙoƙari, amma nan ne asalin yaƙin dama. Misali ku kalla. To, ita ci 250. Abin da ya ce ba, ku kula da misalin da muka bayar ɗazu. Ai cewa ya yi, Idan kakan nan yana da ‘'ya'ya guda biyu, ‘ya'yan nan ɗaya na da namiji, ɗaya na da mace, muka ce za su yi namiji ya ɗauki biyu, mace ta ɗauki ɗaya. Amma sai ya ce amma fa da sharaɗi, inda zai iya yiwuwa a haɗa wannan yaron da wannan yarinyar shine in ya zama ita wannan yarinyar ba ta da gadon da take ci daga wannan kakan farilla. Shine abin da shi Abba ya faɗa. Idan yanzu mamacin nan yana da ƴa mace, ƴa mace ƙwaya ɗaya tana da rai, ƴa mace, kaga kenan ta zama ƙanwar wayannan iyayen wayannan. Yanzu ita ta zama gwaggon wayannan yaran ne ai ba? Ita kaɗai ce amma a duniya, sai a bata rabi. Idan aka bata rabi, gadon ya take ci ai. Ƴar mamaci ce ai ba? Tunda ƴar mamaci, kun tare mutane kwatanta muku ku gane. Ga wannan kakansu, wannan ƴarsa ce ya haifa a cikinsa, wannan ɗansa ne ya haifa a cikinsa, wannan ɗansa ya haifa a cikinsa, ‘ya'yan shi nawa? Barakallahu fikum. Ni ɗansa namijin na haifo wannan yarinyar mace. Wannan ɗansa ya haifo wannan namijin. Mu mun mutu, amma wannan tana da rai. Yanzu wannan gwaggwan, to yanzu idan muka mutu, kaga wayannan jikokinsa ne, wayannan ƴaƴan ƴarsa ce. To sai a ɗauki rabi sai a ba wa ƴarsa. Ƴarsa mace ce ai. Yanzu a cikin jikokinsa waye mace? Wannan. To sai a ba ta 1/6. Idan ka haɗa rabi da 1/6 zai baka 2/3. Gadon mata ya ƙare, gadon ƴaƴa mata ya ƙare. Kun gane sannan? To yanzu abin da malai yake ƙoƙarin faɗa shi, in ya zama akwai wannan yarinyar, wannan ta ci rabi, wannan aka bata 1/6, to yanzu ba za a haɗa kuma wannan da wannan a ce kuma su yi wani lizzakari ba. Ita wannan ta riga ta fita. Kun kula? Wannan ta riga ta fita. Yanzu a gadon sai mu ce idan duk duniya abin da kakan nan ya bari, daga ƴarsa sai jikokinsa, ɗaya namiji ɗaya mace, sai a ce to abin da za a yi shine a ba wa ƴarsa rabi, a ba wa jikanyarsa mace ‘yar ɗansa 1/6, 2/3. Idan ka raba kuɗin gida uku ka ba wa wa'annan matan biyu, saura nawa? In ka raba gida uku ka ba wa wannan matan guda biyu, sai a ce to ka zo ka ɗauki ɗayan. Kun gane karatun? Yanzu kaga yanzu wannan ai ba haɗa su bai. Ita wannan an haɗa ta da ya, an raba su. Da ba wannan za a haɗa wannan da wannan ne. Shi yasa malai ce in lam yakul laha fardun, in ita wannan jikanyar ba ta da farilla to za a haɗa ta da wannan. Amma in tana da farilla tare da ƴar mamaci to ba za a haɗa ta da wannan yaron ba, sai a haɗa ta da ƴar mamaci. Ƴar mamaci ta ci rabi, wannan ta ci 1/6, 2/3 ya ƙare, sai a raba kuɗin gida uku in su kaɗai ya bari a duniya. Sai a ce to yanzu ke ya za ga misali muƙaddara 30,000 ya bari, sai a ce da ke da wannan yarinyar za ku ɗauki 20,000 ne. An gane? 20,000, a cikin 20,000 ke rabi ne, 30,000 duka kuɗin da ya mutu ya bari, duka 30,000 ne. Ke naki rabi ne, kenan nata nawa ne? 15. Na wannan yarinyar nawa? Sai a ce to yanzu kai kuma yaro abin da ya rage nawa zai ɗauka? Yawwa, shine fa karatun. Tun da wannan abin ma yake so ku gane. To amma yanzu sai zama babu wannan yarinyar. Wannan babar tasu bata nan. Kawai kakansu ya bar jikokinsa ɗaya namiji ɗaya mace. Sai a ce to ku zo ku ɗauka ku raba gida uku. Kai ka ɗauki 20,000, ke ki ɗauki dubu? In kun kula shi ɗazu nawa ya samu? Yanzu ya samu nawa? Ɗazu nawa ta samu? Yanzu ta samu nawa? Kaga adalcin shari'a. Wannan yare ta tsaya ta ɓata wannan lissafi, ta ɓata wannan lissafi. A to ba ƴar mace ba ce? Ba idan fa yanzu aka ana kukan mutuwa, wannan yare ita aka wa mutuwa, wannan ai ba musu mutuwa sosai bai. Su ɗazu ne da iyayen suka mutu aka musu mutuwa, amma yanzu kakansu ne mutu ai. Da babanka ya mutu, da kakanka ya mutu, wanne ka zaɓa? To. To shi yasa aka ce ita a bata rabi, dan ita mutuwa an fi mata mutuwa. Shari'a komai ta a balance yake. To ya za mu yi? Fa in kana laha fardun fala yasibuha ibn al-ibn nazil anha. Malai in ya zama tana da farilla, to yanzu wannan yaron ba za a haɗa ta da shi su yi gado ba, sai a ce a haɗa ta da wannan su yi gado, sai shi a yi tasibi. Mun gane abin da muka da yanzu ne. Wa zalika ka an yi halika rajulun fa yatruku bintan wa binti ibnin.
Muka ɗauko wannan ma kuma zai ɗan tsatsai da mu. Sati mai zuwa sai mu tashi kai dan yana da ɗan tsawo. Allah dan ban pencil ɗin kan nan yi makin wajen. Sai mu tashi wa zalika ka an yi halika rajulun fa yatruku bintan wa binti ibnin. Misali mutum ne ya mutu ya bar yarsa da yar ɗansa. Wannan shi misali muka bayar yanzu. Ya mutu ya bar yarsa da yar ɗansa wa ibni ibni ibnin da ɗan ɗan ɗansa. Fa yana libintin nisfa. Wani yare muka ce za a bata rabi. Wa libintil ibni as-sudusa. Wanda muka ce bata 1 bisa 6 ba. In ka hada zai baka 2 bisa 3 ba. Takmilatul sulusain ya sun ce 2 bisa 3. Wal baqina li ibni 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 bi ta'sib. Shi wannan yaron sai a bashi 1 bisa 3 da zai rage ta'asibi. An gane? To sai mu tashi aw yatruku binta ibnin wa ibni ibni ibnin fa illa li bintin nisfa. Sai mu tashi kan wannan insha Allah ta'ala. Shi ya zama wata gaba ne daban. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.